Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, mahukuntan jihar Kano sun fara barke rumbunan adana abincin 'yan kasuwa da nufin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayan abinci. Mutane uku sun mutu a ƙaƙƙarfar zanga-zangar da al'ummar Senegal ke ci gaba da yi don ƙalubalantar sauya lokacin zaɓe. Ƙungiyar NATO ta yi gargaɗi game da barazanar da ke tunƙaro ta matuƙar tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sake lashe zaɓen ƙasar a bana. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya ana ci gaba da alhinin mutuwar fitaccen ɗan kasuwa kuma guda cikin jagororin manyan bankunan kasuwanci na ƙasar, wato Albert Wigwe, shugaban bankin Access, wanda ya rasa ransa a wani haɗarin jirgin sama can a Amurka tare da iyalinsa akan hanyarsa ta bulaguro. Ga dai takaitaccen tarihin wannan fitaccen ɗan kasuwa tare da Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Daga cikin waɗanda suka miƙa saƙon ta'aziyar akwai Shugaba Bola Tinubu na Najeriya da shugaban Faransa Emmanuel Macron, shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala da sauransu. Kafin rasuwarsa, Wigwe ya fara aiki ne a kamfanin Coopers and Lybrand, inda ya koma bankin GT daga bisani shi da abokin kasuwancinsa suka kafa bankin Access a shekarar 2002. A shekarar 2017 bankin ya shiga cikin jerin manyan bankuna huɗu a Najeriya. Shin kowace gudunmawa ya bayar a harkokin bankuna a Najeriya? Ga Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin harkokin bankuna a ƙasar.
Shekaru 20 da suka wuce, lokacin da shi da Ike suka sai Access Bank. Access Bank yana cikin banki na 95, amma suka ce suna ƙoƙari su maido shi ya zama cikin bankuna guda biyar na Najeriya nan. Da yadda Allah, bankin na yau Access Bank shine na ɗaya a Najeriya.
An haifi Herbert Onyewumbu a ranar 15 ga watan Agustan 1966 a Fatakwal, babban birnin jihar Rivers da ke Najeriya. Ya yi karatun digirinsa na farko da na biyu a fannin nazarin harkokin kuɗi da bankuna tsakanin 1987 zuwa 1996. Wigwe ya kasance shugaban bankunan Access a ƙasashe irin su Ghana da Kenya da Congo da sauransu. Kana kuma shine shugaban bankin Access na Najeriya da ke da shalkwata a birnin Lagos tun daga watan Janairun 2014 har zuwa lokacin da ya rasu.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano a arewacin Najeriya ta sanar da barke wasu manyan rumbunan adana abinci har guda 10 a babbar kasuwar hada-hadar kayan abinci ta Dawanau a wani yunkuri na magance matsalar hauhawar farashin kayan abinci a jihar. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji ya bayyana cewa baya ga kasuwar ta Dawanau, jami'an hukumar sun kuma barke wasu shagunan a kasuwannin Singa da Kwari, duk dai a ƙoƙarin fito da kayan abincin da ya ce wasu ɓata garin 'yan kasuwa na ɓoyewa da nufin tayar da farashinsa. A Najeriya, gwamnan jihar Katsina ya buƙaci jama'a da su ƙara kintsawa domin kare kansu da kansu, lura da yadda irin barazanar da ake fuskanta ta ɓangaren tsaro a jihar ke ci gaba da ta'azzara. Gwamna Umar Dikko Radda ya ce gwamnatinsa za ta taimaka wa al'ummomin da suka tsara kansu domin kare rayuka da kuma dukiyoyi a duk faɗin jihar. Ga dai kaɗan daga abin da yake cewa.
Yana da kyau a ƙara gargaɗin mutane da sarakuna da malamai akan cewa mutane su riƙa organizing kansu suna kare kansu, domin garuruwan da duk suke yin organizing kansu suna kare kansu, mutanen ba su shiga garuruwan nan. Mu a gwamnati shirye muke, duk local community ɗin da ya yi organizing kanshi yana son a ba shi tallafi daga gwamnati, don akwai waɗanda suke zuwa ma mu horar da su, mu ba su kayan aiki su tafi su yi wannan aikin a wurarensu. To ina ga yana da mahimmanci ƙwarai a ba da ƙarfi akan wannan. Dare da rana ana ƙoƙari bakin abin da ake iya, wanda yanzu yawancin duk informants ɗin da ke ba su bayani babu su a garuruwan. To sai dai su hito su yi kan mai uwa da wabi domin kawai su nuna cewa abubuwan da ake hidi an samu nasara ga tsaro ƙarya ce. Amma ni wannan duk bai dame ni ba, ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba ga abin da muke. Insha Allah, Allah na tare da mu kuma zai kare mu.
Gwamnan jihar Katsina. Gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta haramta saukar duk wani jirgin sama da ya taso daga makwabciyar ƙasar, wato Najeriya, a ci gaba da takun sakar ƙasar ta yankin Sahel da 'yan uwanta na yammacin Afirka. Sidar sanarwar ta ce matakin bai shafi jiragen 'yan kasuwa da kan ratsa sararin samaniyar ƙasar akan hanyar su ta balaguro ba. Shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tawagar manyan jami'ai da za ta je Burkina Faso, Mali da kuma Nijar don tattaunawa da su kan batun ficewarsu daga ƙungiyar. Tinubu ya ɗauki wannan mataki ne bayan taron da ministocin harkokin wajen ƙasashen na ECOWAS suka gudanar a Abuja. Mun tattauna da Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya kuma malami a Jami'ar Bayero, domin jin ko watakila wannan yunkuri na shugaba Tinubu zai yi nasara.
Wannan mataki dai samo bakin zaren al'amarin ta fuskar siyasa da diflomasiya abu ne mai kyau wanda ya kamata a yi. To amma a gaskiya kusan za a ce ya zo a ƙurace, an yi fargajeji, saboda kuwa tun farko ma daman kamata a ce an ɗauki wa'annan matakai tun lokacin da aka yi juyin mulki na Nijar. Bai kamata a ce an ɗau wannan tsauraran matakai na cewa za a ɗau matakin soja ba. Duk da ya zo a makare ɗin, to kamata a ce an zauna an yi abu gaskiya da gaskiya, domin wasu sharaɗai da Najeriya ko kuma ita ECOWAS take so ta ɗora a kai na cewa misali kamar Nijar, wai sai shugabanninta sun ba da wa'adi sanda za su mai da ƙasar farar hula, sannan kuma kada su ce za su shiga zaɓe. Duk wannan ba a ɗau matakin da za a warware matsalar ba. Ma'ana a yi abu keke da keke, gaskiya da gaskiya, a fito da shi, shine kawai zai iya warware matsalar a yanzu.
Kalaman Farfesa Saminu Fage. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane uku a Senegal sakamakon zanga-zangar nuna rashin goyon bayan matakin da shugaba Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen shugabancin ƙasar. Domin jin halin da ake ciki a ƙasar, mun tattauna da Ali Waisu, mazaunin birnin Dakar.
Gaskiya gari dai yanzu kowa ya shiga cikin harkokin shi, babu dai wani abubuwan hayaniya haka. To sai dai abin da mutane suka fi magana, kamar ranar Talata in Allah kai mu za a sake fitowa a nuna rashin jin daɗin ainihin ɗage wannan zaɓe da aka yi na 25 ga wata, wanda kusan gaskiya bai ma mutanen gari daɗi ba sosai. Amma gaskiya yanzu jiya Asabar da yau Lahadi da gobe Litinin kowa zai ci gaba da gudanar da ayyukan shi lafiya lau, amma ranar Talata za su sake fitowa. Kuma abin da ya gaskiya bai yi daɗi ba, saboda abu ne wanda 'yan ƙasa kowa ya mai da hankali akan za a yi zaɓe, kuma sai gashi an kawo wannan bayani na cewa ba za a gudanar da zaɓe ba.
Kalaman Aliyu Waisu. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na nuna yiwuwar gwamnatin ƙasar ta dawo da tsarin amfani da hukuncin kisa bayan shafe shekaru 20 ba tare da aiwatar da makamancin hukuncin ba, wanda ake ganin yanzu mahukuntan na shirin amfani da shi kan sojojin da suka taimaka wa mayaƙan M23 waɗanda ake tuhuma da laifin cin amanar ƙasa. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya yi gargaɗi game da kalaman tsohon shugaban Amurka Donald Trump, inda ya ce duk wani mataki da za a ɗauka da zai sanya ƙungiyar ta kasa kare kanta babbar barazana ce ga tsaron su da ma Amurka. Ka misali na ɗauke da rahoto.
A ranar Asabar da ta gabata ne dai Trump da ke jawabi a wajen gangamin yaƙin neman sake zabensa ya ce ba zai baiwa duk wata mamban ƙungiyar NATO da ba ta iya biyan kudadenta kariya ba, lamarin da ake ganin a matsayin karfafawa Rasha gwiwa wajen kai musu hari. Wannan da ya ba shine karo na farko da tsohon shugaban na Amurka ke irin wannan barazana ga kawancen ƙungiyar kan rashin iya samar da kuɗaɗen da ake buƙata wajen gudanar da ayyukanta. Tuni dai shugaban Majalisar Tarayyar Turai Charles Michel ya bulla a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter yana mai watsi da kalaman Trump da ya bayyana a matsayin marasa amfani. Ya ce kalaman ba komai ba ne face ƙara ƙarfafawa Putin gwiwa da kuma kawo rashin zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ta NATO ya ce idan har Amurka ta ɗauki wancan mataki, hakan zai jefa sojojin Turai da kuma na Amurkan cikin hatsari. Don haka ya ce yana fatan duk wanda ya lashe zaɓen shugabancin Amurka, ƙasar ta ci gaba da baiwa NATO goyon bayan da ya kamata.
To, sakamakon zanga-zangar lumana da wasu 'yan Najeriya suka fara a wasu daga cikin jihohin ƙasar saboda abin da suka kira ƙarancin abinci da kuma tsadarsa, gwamnatin ƙasar ta ba da umarnin fitar da hatsi daga rumbunan ajiyarta, yayin da take cewa babu ƙarancin abinci a Najeriya, sai dai tsadarsa. Gwamnatin ta ce fitar da abincin rumbunan hukumar zai karya farashinsa a kasuwanni. Dangane da wannan matsayi ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Hajiya Naja'atu Muhammad, kwamishiniya a hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sandan ƙasar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga 'yan ƙasa sun fara zanga-zanga dangane da ƙaranci da kuma tsadar abinci. Me za ki ce akan wannan yanayi da Najeriya ta samu kanta?
Eh to, dole a samu irin wannan bala'in. Abincin Najeriya kusan kacokal ɗinsa daga arewa yake tahowa. To yau baka da ikon yin kiwo, baka da ikon yin noma saboda rashin tsaro. Ba ka da ikon da za ka ɗauki kayanka daga nan ka kai su nan saboda rashin tsaro. Saboda in ba a noma ba, ina za a samu abinci? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi magana hauhawan dala. Hatta da dawa in za ka siya ana mata lissafin dala a Najeriya. To in ana mata lissafin dala, dala ta kai 1,500. Abin da isa kuma dalar nan take hauhawa ba don komai ba ne saboda mutanen gwamnati in suka saci kuɗi daga cikin gwamnati, neman dala suke su canza don ita tafi sauƙin ɓoyewa. To saboda haka babu ta yanda za a yi a samu abinci. To kuma kuɗin nan ba wai babu su ba ne, a'a, sace su ake. Kuma ta ina ake sace su? Misali, sai a ce an ɗauki naira biliyan 32, a ce za a gyara gurin da aka gama gina shi ko wata 6 ba a yi ba. To ana tambaɗar da kuɗaɗe. Shi kansa Tinubun, ministoci nawa ya karɓa yin saboda ana zargin su da sace kuɗaɗe biliyoyi a cikin 'yan watanni, 'yan kwanaki kawai an naɗa su.
To amma ita gwamnati ma cewa take ba abincin ne babu ba, tsada yayi, shi yasa ta ba da umarnin cewa a fitar da wanda ke rumbunanta.
Ba ta da wani rumbu, ƙarya take. Tun yaushe Tinubu yake cewa a fito da kwana shekaran jiya ma na ga ya ce a sake fito da su daga wani rumbu, wani rumbun. Ina rumbun? Ba sai an noma an za a samu a ajiye a rumbu ba. Kuma kwanakin baya ma ya ce a fitar. Kuma ma ce akwai a rumbun. Daga ministry na humanitarian zuwa gwamnoni lokacin COVID, in ba ku manta ba, da aka ce a firfitar da abinci daga rumbuna a babbayar, wasu rumbuna har suka gama lalacewa ba a fitar da su ba. Saboda haka babu wani abu a rumbu. Kuma in dai waɗannan barayin 'yan siyasa na Najeriya ne za ka ce su rabar, in ma da akwai ɗin ba za su rabar ba.
To amma Hajiya, lura da cewa an riga an shiga yanzu iya wuya, me ya kamata a yi cikin gaggawa domin tallafawa talakan Najeriya wajen ceto rayuwarsa?
Yanzu misali, gwamnati ta fito ta ce ba abincin ne babu ba, tsada abincin ne da akwai. Ai idan da akwai yalwa, abu ba zai tsada ba. Idan abubuwa suna da yawa a cikin kasuwa, ba za su yi tsada ba. Kaga tabbashin cewar ita gwamnatin ma kwata-kwata bata ma san halin da ƙasar take ciki ba. Saboda su kawai wannan gwamnatin sun zo da wata irin yunwa da wata irin haɗama. Su abin da ya dame su kenan, ba su san komai ba. In su isa mutane da suka je suka yi zanga-zanga a Niger, wai su fito su ce kaya sun yi tsada, an shaƙe su, an je ana ƙuƙula mata. To wannan gwamnatin tabbata bata san me ake ciki ba, bata san me talaka yake ciki ba, bata san Najeriya yadda take ciki ba, bata san yadda za ta tafiyar da Najeriya ba, bata sani ba.
To ina mafita kenan, Hajiya?
Mafita shine al'ummar ƙasa su ci gaba da fita suna magana saboda hakkinsu ne, kuma hakki ne ya rataye akan wanda ike da dukiya ya fito ya ce a bani dukiyata. Ba wani abu ba ne. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda da wannan. Ya yarda da ka fito ka faɗi ra'ayinka na abin da ya dame. Dole in masara.